Ne kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakinta ta saka ta fara tsotsar shi, ji take kamar za ta yi amai, amma ta riga da ta yi alƙawari za ta daure har sai ya sami nutsuwa sosai. Haka ta ringa yi tana shafa jikin nashi, nishi kawai ke na ƙara tura jikinsa jikinta. Sosai ji daɗin abin da ta yi masa, yana relax ya nufi tare da sauri ta ringa kwarara amai kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Da sauri miƙe bayan da cike da tausayawa ya taimaka mata ta yi wanka. Haka rayuwa ta ringa tafiya inda yake tattalinta da nuna mata kulawa. Ga mahaifinsa shi ma yana kula da ita sosai. Yanzu Faruk har baya ƙaunar shiga ɗakin Hajiya domin kullum barazana take masa akan ya zubar da cikin jikin Rauda. In kuma ba haka ba za ta tsine masa. Dalilin haka ya saka ya daina shiga ɗakinta. Gana haka ya saka Hajiya ta sami ƙawarta akan ita tana so ta taimaka mata a zubar da cikin jikin Rauda ba tare da ta ɓata lokaci ba. Ƙawar ta je ta karɓo mata magani a gurin boka. Dama tana jin haushin Rauda domin yarinyar ta na masifar son Faruk. Amma ya share ta ya ja auri karuwa. Maganin ta kawo mata tare da mata bayani yadda za ta yi amfani da shi lokacin Sajida na makale tana jin su. Da sauri ta fito tana kuka ta nufi Hajiya ɗin ta dakatar da ita. Wallahi karki da ce min wani abu, sannan in na ji maganar nan ya fita sai na tsine miki kin bi duniya. Shiru Sajida ta hawa yana bin fuskarta. Da dare Faruk na zaune ya rasa Rauda gabaki ɗaya sai ya tasa Rauda gabaki ɗaya sai kallon ta yake. Ita kuwa tana kwance sai sharar baccin ta take. Wayarsa ne ya ƙara. Ganin Hajiya ne ya sa shi ɗauka. Jikinsa na rawa ya ce cewa jikinsa yana rawa ya ɗauka cewa kawai ta ya zo. Da sauri ya miƙe tare da zura doguwar jallabiya ya nufi fat ɗin nata. Da murmushi ta tare shi, abin ya bashi mamaki domin ya daɗe raban shi da ita rabanta masa irin wannan tarbar. Wata yar kula ta miƙa masa sannan ta ce, "Ga abin kwaɗayi, na san ‘yata Rauda za ta so shi, kai maza ka kai mata." Ɗauka ya yi tare da godiya, amma cikin ransa mamaki ya yi, ita ɗin da ta ce Allah ya kiyaye Rauda ta zama ita shine ta yau take faɗin haka? Anya Hajiya ba ta yi wani abu ba kuwa? Yaushe ma take barin Sajida ta kawo musu abinci? Amma ga shi wai da kanta ta yi ma Rauda girki. Yana shiga ɗaki ya rufe ƙofa. Buɗe kulaye ya ga farfesun kayan ciki, zama ya tare da cinyewa. Cikin ransa yana faɗin, "Haka kawai Hajiya ba za ki ɓata abinci ba. Ko ma menene kike ƙulla, na fi so ya same ni fiye da ita." Miƙewa ya wanke kula tare da jawo Rauda jikinsa, a haka har barci ya ɗauke shi. To a shegari bai nuna Rauda Hajiya ta kawo musu wani abu ba. Haka ya ɗauki kula ya kai wa Hajiya, da murna Hajiya ta karɓa, zuciyar ta fes tana jiran sakamako. Bayan kwana 7, duk cikin kwanakin nan Faruk baya zuwa ko'ina domin wani mugun ciwon ciki ke damunsa. Sai yanzu ya ƙara tabbatar da cewa magani Hajiya ta zuba cikin farfesun. Yana kwance zaune yana zaune yana kwance zaune kusa da shi kuma ga mahaifinsa da Hajiya. Kana kallon fuska Hajiya za ka ga shimfiɗaɗɗen damuwa. Kwance Faruk yana kwance ya kama hannun Rauda wanda take zub da hawaye, murmushi kawai sakar mata domin baya iya dogon magana. Miƙewa Hajiya ta yi ta bar ɗakin, haka ma mahaifin nasa alama ya ma Rauda da ta matso jikinsa. Matsowa ta a hankali ya ce, "Je ki rufe ƙofa." Kasancewa dare ya yi, miƙewa ta duk cikinta a sanye. Haka ta rufe ƙofar ɗakin, dawowa ta tare da faɗawa jikinsa, kuka ta saka. "Faruk, please ka bari mu je asibiti a duba ka. Ka ko magani ma baka iya, ko magana baka iya, please so kake na rasa ka ne?" Ta faɗi magana tana manna bakinta saman nasa. Tsare ta da idanuwa a hankali ta fara jin maganarsa. "Rauda, kina so na? Ai gwara na mutu ki koma ga uncle." Girgiza masa kai ta ce, "Wallahi ina son ka Faruk, ina ƙaunar ka. Na daɗe da cire uncle a raina, kai kaɗai nake ƙauna." Cike da jin daɗi ya rungume ta, duk da baya jin daɗin hakan, hakan bai hana shi nuna mata ƙauna ba. Shafa ta fara yi a hankali ta ce, "Za ka iya?" Lumshe idanuwa ya. "Zan iya idan har za ki taimaka min yau ɗaya matata, ki daure in ji ki, kin ji ko?" Murmushi ta masa ta ɗauki alƙawarin faranta masa domin tun da ya fara rashin lafiya ko irin ɗan romance ɗin nan na juna ba sa yi. A hankali ta cire kayan jikin da shi ma ta taimaka masa ya cire. Addu'a yake a ran shi Allah ya sa kar cikin nan ya takura musu domin yana cikin buƙatar ta sosai. Romance ɗinta ya fara yi cikin wani irin yanayi da rashin kuzari. A haka cikin iko Allah da taimakon ta ya samu dai ya fara having sex da ita. A hankali ke bin bi da ita duk da ba ta son sex ɗin, amma haka ta daure ta ringa taimaka masa, a haka har ya samu dai ya biya buƙatarsa. Kallonta yana murmushi. "In ƙara ne?" Duk da ta gaji haka ta mayar masa da murmushi. "In za ka iya kai mana." Cikin jin daɗi ya ringa saka mata albarka. Sun raya wannan dare kamar ba zai barta ba. Da ƙyar dai ya barta ta murzu sosai duk da ba shi da lafiya. Ta wahala sosai a hannunsa. Ɗaukar ta taimaka musu suka yi wanka baya.
Domin baya miƙewa sosai domin cikinsa na masa ciwo. Haka suka kwanta tana jiki shi sai shafa ta yake aka har barci ya awon gaba da su. Washe gari da ƙyar dai iya sallah domin jikin ya matsa masa. Ganin halin da yake ciki ne yasa ta nufi faɗin Hajiya tana buga ƙofa tare da kiransu Sajida ta ce su zo. Tare da kiran Sajida tare da kiransu Sajida ce ta zo ta buɗe ƙofar da sauri ta ce, "Lafiya ko jikin ne?" Jan hannunta kawai Rauda ta tana kuka. Haka suka nufi ɗaki kawai sai wani shuru-shuru da riƙe ciki yake da wani irin mugun gudu Rauda ta ƙarasa gare shi. Har ta manta da wani wai tana da ciki. Kama shi ta jikinta, "Wayyo ni Rauda. Faruk na menene? Kan magana please don Allah." Cikin kuka take magana. "Mu je asibiti." Cikin ƙarfin hali share mata hawayen fuskarta. "Rauda, ina son ki, ina ƙaunar ki sosai, ki kula min da kanki da cikin jikinki. Ki so jini na, zan kasance cikin jin daɗi." Da ƙyar yake magana, kuka take wiwi, Sajida ma kuka take. Da sauri ta fita tana faɗin mahaifinsu. "Wayyo Allah na, wayyo Faruk, please ka daina faɗa haka, ina tare da kai mijina, ina ƙaunar ka sosai." Wani irin kumfa ne yake bin fuskansa, a hankali muryarsa na shaƙewa ya shafa a cikin ta da ya fara tasowa. Kwanta da kansa ya ƙirjinta yana sauke ajiyar zuciya akai akai. "Ina ƙaunar ki baby Rauda." Wani irin ajiyar zuciya ya sauke da sauri Hajiya ta shigo ɗakin. Faruk ta karɓa daga hannun Rauda, wani irin ihu ta, "Wayyo na bari ni Saratu, kin kashe min ɗa, wayyo Umar, shikenan ta kashe min shi." Cikin tashin hankali Rauda ta ce, Me kina nufin Faruk ya mutu?" Wani irin mari Hajiya ta ɗauke ta da shi take Rauda ta huntsula ta baya za ta faɗi. Da sauri Alhaji ya taro ta ta faɗa jikinsa cikin zafin rai ya ce, "Ta kashe shi ko kuma ke kika kashe ɗanki? Saratu, na sake ki shika ɗaya. Duniya ce wanda bai zo ma tana jiransa. Bare mu da muke cikin ta, na gode wa Allah da ya sa ‘ya'yana ba su gado wannan muguwar hali da ɗabi'ar ki ba. Sannan duk abin da kika yi na san na zuba miki ido ne kawai in ga iya gudun ruwanki." Yana kawowa na azancen shi ya ajiye Rauda saman kujera, ɗaukar gawa Faruk ya tare da fita daga ɗakin. Rauda na ganin haka ta ƙwalla ƙara tare da zubewa cikin kujera, hawaye na bin fuskarta. Sajida ce ta matso gare ta ta riƙe ta tana magana. Tana mata magana amma ina, Rauda ta suma ko motsi ma ba ta yi. Hajiya da jikinta yayi sanyi ta kalle su, lokaci ɗaya mutuwar muguwar ladama ta shige ta. Hawaye ta share tare da zuwa inda Rauda take. Ruwan sanyi Sajida ta shafa mata amma ko motsi ba ta yi ba. Hankalin Sajida ya dubu to ya tashi. Faɗi take, "Matar yaya, don Allah ki tashi, wayyo Allah na, ya zan yi? Dan uwana ya tafi, ke ma kina shirin tafiya, dan girman Allah ki tashi." Magana take tana kuka tare da jijjiga Rauda. Hajiya ce ta ɗauke ta tare da nufar motar Faruk da ita. Gana aka yi saka Sajida dawowa da sauri ta ɗauki makullin motar. A guje mai gadi ya buɗe musu gate ɗin, shi ma hawaye yake yi domin jikin shi ya yi sanyi lokacin da ya ga Alhaji da gawar Faruk. Yanzu kuma ga matar shi ita ma rai a hannun Allah. Sai dai mamaki ya rufe shi ganin Hajiya ta ɗauko ta a guje. Sajida ta ja motar asibiti mafi kusa ta kai su cikin gaggawa aka tarbe su. Na aka fara ba ta taimakon gaggawa, an kwashe sama da awa 3 Rauda ko numfashi ba ta yi. Gashi har an kai Faruk gidan shi na gaskiya. Mahaifan Rauda duk sun zo har da Umma wacce kallo ɗaya zaka mata ka gane tana cikin damuwa. Zaune suke sun yi jingun jingun har kana ganin har yanzu babu wani labari, Rauda bata farfaɗo ba. Duk ba sa cikin natsuwarsu. Likita ne ya fito, kana kallon fuskar shi zaka ga shimfiɗaɗɗen tashin hankali. Da sauri Umma ta nufe shi tare da faɗin, "Doctor, ta farka?" A nazarce ya kalle ta kafin ya ce, "Gaskiya Hajiya zan faɗa muku sai dai ku yi haƙuri kawai." A matuƙar firgici Hajiya Sarar ta ce, "Ita ma ta mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tana faɗa haka ta zube a ƙasa sumammiya. Da sauri Umma ta kanta ita ma bakin ta ɗauke da salati. Alhaji ya ce, "Likita, me kake nufi da ba kike nufi ta mutu ne? Ta mutu fa kace?" Girgiza masa kai yayi doctor din yayi kafin ya ce, "Bata mutu ba amma cikin mawuyacin hali take. Addu'a ku kaɗai take buƙata." Wani sanyin daɗi ne ya ziyarce su. Shafawa Hajiya Rauda, shafawa Hajiya ruwa Sajida ce, duk da ita ma bata jin ƙarfin jikinta. Da kuka Hajiya ta farka, shikenan ita ma ta mutu. Wayyo babu Rauda babu Umaru. Na shiga uku, ya zan yi da haƙƙin su? Wayyo Allah na tuba. Umma ce ta kalle ta da murmushi ta ce, "Bata mutu ba, tana da cikin mawuyacin hali, addu'ar mu take buƙata." Da sauri Hajiya ta miƙe tana hamdala tare da kallon Sajida. "Ki je gida ki kawo mata, ki taho mata da wasu kaya, sannan ki zo da abinci ko da za ta buƙata." Fita Sajida ta nufi gida, nan ta ga waje cike da mutane, tana gate ta tura ta shiga tana share hawayen fuskarta. Sajida da sauri ta juya jin murya Anas masoyinta. Kallon ta yake daga sama har ƙasa, ganin ta saye da doguwar riga gashi ko mayafi babu a jikinta, sai ɗan ƙaramin hula da ke kanta. "Anas, yaushe ka zo?" Ta faɗa haka tana ɗauke hawayen da ke gangaro mata. Shiru ya tare da ƙura mata idanu, ganin irin kallon da yake mata ne yasa ta ce, "Mu shiga ciki."
Gaba ta yana bin ta a baya. Suna shiga falo ya kasa jurewa, jawo ta yi jikinsa a hankali ya matse ta. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke. Bakin ta ya soma laluba, gana kai sa ta fashe masa da kuka. Haba man. Haba mana, a cikin gidanmu fa muke fa, kar ka manta halin da nake ciki na rashin dan uwana. Jiki a sanye ya ɗago ta, ya ɗago ya kalle ta. Ɗazu na ta kiran wayarki baki ɗauka ba. Gana kai saka hankali na tashi. Shi ne na zo nan na tarar ba kwana, sai Alhaji da na gani shine yake faɗa min abin da ya faru. Ki daina kuka, Allah ya masa rahama, ita kuma matarsa Ubangiji ya tashi kafaɗinta. Da amin, Sajida ta amsa tana ƙoƙarin barin jikin shi. Da sauri ya riƙo ta. Please, yaushe rabon na ji ɗuminki? Gashi na zo da yunwarki sosai, ko kaɗan na yi mana. Sai ta san halinsa, yana mugun son jikinta a jikinsa, tun ba ta sake masa har ta fara sake masa. Suna romancing juna. Ranar da daddare suna chatting, daga ya ce taɓa nan sai ya ce ɗauka min nan. Tana son shi, shi ya sanya ba ta tsallake duk abin da ta ce. Duk abin da ya ce mata lokacin haka take yi. Da ya ce ta ɗauka mishi ƙasanta, babu gaddama ta ɗauka mishi. Yana kallon hoton hankalinsa ya tashi, musamman ma da ya ga har wani irin shining yake yi. Tana ɗagowa ya ce, "Sajida, ina buƙatar ki sosai. Yau ɗaya ki bari na ji ki, in ba haka ba komai zai iya faruwa. Kin san bana neman mata, ke ce kaɗai macen da nake so, please ki yarda mana." Cikin tashin hankali ta ce, "A'a Anas, ba zan iya ba. Ka bari har lokacin da zan zama taka." Tsoro ne sa ta faɗar haka, domin duk iskancin su sai dai su tsaya a shafe-shafe, idan ya ja da nisa shine zai taɓa ƙirjinta da kuma wasu abubuwa. Murya a matuƙar sanyaya ya ce, "Kar ki min haka, ban taɓa zuwa miki da irin wannan buƙatar ba. Ni kaina bana so, babu yadda zan yi domin na kai matakin da ba zan iya jurewa ba. Kina ina yanzu?" Jin yanayin da ya yi maganar ne ya ƙara ɗaga mata hankali. Da ƙyar ta iya cewa, "Ina gida." Tare da gyara kwanciyarta. "Ina zuwa, please kar ki saka komai domin kar ki bani wahala." Da sauri ta ce, "To, mu rufe gida fa. Mun riga mun rufe gida fa, ta yaya za ka zo? Zo ki buɗe min gate." Yana faɗa kai kashe wayar, miƙewa ta tare da cire kayan jikinta, riga iya gwiwar ta saka ba tare ta saka bra da pant ba. Minti 5 sai gashi ya mata text. Da sauri ta saka himar ta fita, a hankali ta buɗe masa, shi ya rufe ƙofar tare da jan hannunta. Ɗakin da suka shiga ƙofar ya kulle tare da zare mata himar ɗin jikinta. Kuka ta saka mishi, "Please, wallahi ina tsoro, ba zan iya ba. Ka tafi kawai." Da ya lokacin da ya gama zare mata rigar jikinta, kwantar da ita tare da cire komai na jikinsa. Manna ta yi jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. "Ki haƙuri, ba zan iya barin ki ba, love. Love fa kawai za mu yi, hakan zai ƙara mana ƙaunar junanmu. Kuma wallahi na miki alƙawari ba zan taɓa barin ki ba ko na juya miki baya ba." Girgiza masa kai ce, "A'a, ban yarda ba wallahi. So nawa maza suke haka, da zarar namiji ya samu abin da yake so sai ya tattara ta ya watsar da ita. Ni ina tsoron haka, na san kana lallaɓa ni ne kawai, kana cika ni da daɗin baki dan na amince. Ka sani ina ƙaunar ka, ina son ka, ba zan iya ba because bana son rabuwar mu." Maganar ta ne katse lokacin da ya zare ta daga jikin shi, idanuwansa tab da hawaye. Rigarsa yake ƙoƙarin mayarwa. "Ina ƙaunar ki sosai. Ba zan iya tursasa ki abin da zuciyarki ba ta so ba, amma ina so ki san wani abu ɗaya. Ba zan taɓa daina ƙaunar ki ba. Na haƙura, amma kuma duk halin da na shiga." Da sauri ta ce, "Please, ban faɗa maka don ranka ya ɓaci ba. Iya gaskiya ta na faɗa maka, ba zan iya barin ka ka tafi a wannan halin ba. Na amince ka yanda kake so, amma kar ka bar ni, please." Tana kawa nan a zancen ta ta je gare shi ta da karɓar rigar da ke hannunsa. Rungume shi ta sosai, ya ji daɗin haka kuma ya ɗauki alƙawarin ba zai bar ta ba. Zai nuna mata ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kwantar da ita yana sumbatar ko'ina na jikinta. Ya kuma yadda hankalinsa kan ƙirjinta, domin a jikin mace yana masifar son ƙirji. Haka ya ringa shafawa tana ƙanƙame shi domin duk ya gama kashe mata jikin da salansa. Haka yake fitar da numfashi, gangarowa ya zuwa jikinta gabaki ɗaya na shashafawa. Ya gama fitar da ita a hayyacinta domin shi ƙwararre ne a wannan ɓangaren. Kuka ta saka masa wiwi har da majina domin ta raina kanta. Da ta sa haka za ta ji zafi, wallahi ko mutuwa za ta yi ba za ta amince masa ba. Da ƙyar da su ɗin goshi ya shige ta, shi kan ya sha wahala kasancewa shi ne rana na farko da ya fara sex. Dukkanin su biyu sun galabaita, shi kuka ya ta kuka, an rasa mai rarrashin wani. Ita tana kukan azaba, shi kuma na daɗi yake yi. Ya matse ta gamgam yana aikin haƙarta. "Ina ƙaunar ki, wallahi ba zan bar ki ba. Sajida na, ina son ki sosai." Yake zuba mata surutai amma a hankali kar a jiyo halin da suke ciki. Ta galabaita sosai domin ta jiki. Ba shi ya barta ba sai tsakiyar dare lokacin ya ji ya gamsu. Rungume ta yayi sosai a jikinsa yana lasar hawayen nata. "Ki daina kuka Sajida, kin sa ni farin ciki, ina ƙaunar ki sosai, ba zan bar ki ba." Shiru ta kasa koda motsi ne. Yin duniyan nan yayi ta masa magana amma ta ƙi.
A daren ya taimaka mata ta wanka, shi ma sai da ya lallaɓa ta sosai, ya gasa mata jiki. Zanin gadon da ya wanke tas tare da shimfiɗa wani zanin gadon ya wanke tas tare da shimfiɗa wani. Lallaɓa ta yi har ta barci. Kallon ta ya ganin fuskar ta ya kumbura saboda tsananin kuka, wani mugun tausayin ta ne ya kama shi. Aka har ji kiran sallah asuba, da sauri ya miƙe ya lallaɓa ya bar gidan. Tun daga wannan lokaci.